Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa gwamnatin jihar Kano ta yi martani kan sanarwar da zababben gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya fitar kan batun dakatar da gine-gine a filayen gwamnati. Abincin wani gubar wani, wata mata da ta jima tana cin gashin kanta, ƙarshe dai likitoci sun ciro mata wani sunduki a cikinta, kwaji abin da ya biyo baya. Yau ma kamar kullum muna tafe da fanninmu na rayuwar amare a Ramadana. Sannan kuma Malama Zainab Jafar Mahmud Adam ta shigo a fanninmu na nasihohi ga mata mai taken gare ki ‘yar uwa musulma. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo, da fatan kuma an sha ruwa lafiya. Yau dai mun kai azumi na 9 kenan, ƙiris ya rage mu kammala na 10 ta marmari, mu shiga 10 ta wuya. Allah ya karɓi dukkanin ibadunmu, amin. A jiya ne aka samu karafkiyar zantuka tsakanin gwamnan Kano mai barin gado da kuma gwamnan Kano mai jiran gado, wato dai gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma sabon zababben gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Maganganunsu dai sun ɗauki hankulan al'umma musamman a shafukan sada zumunta. Da fari dai, gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce sanar da cin zaɓen Abba gida-gida a matsayin gwamnan Kano tamkar tangal-tangal ne, wai galmaɗi mace da tallan ƙwarya. Kuma tun kafin zancen ya tsahirta, sai sanarwar gwamnan ta bar baya da ƙura, domin kuwa a daren jiya ne sabon zababben gwamnan Kanan, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ta hannun mai magana da yawunsa kan harkokin yada labarai, Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya fitar da sanarwar dakatar da duk wasu gine-gine da aka yi a filayen gwamnatin Kano, amma fa ya ce shawara ce.
Wannan jawabi na shawara ga dukkanin mutane ko ƙungiyoyi ko kamfaninnika da suke gabatar da gine-gine a filayen gwamnati wanda al'umma ke amfani da su, da su dakatar daga wannan rana ta Laraba. Wannan sako shawara ce ga dukkanin waɗanda suke yin gine-gine iri daban-daban a wuraren gwamnati da suka haɗar da filayen wasanni, makarantun gwamnati na firamare da asibitoci da kasuwanni da makabartu da sauran dukkanin gurare waɗanda aka tabbatar cewa wannan guraren na gwamnati ne.
Sunusi Bature Dawakin Tofa kenan, sabon sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Sai dai wannan sanarwa da Sunusin ya fitar ta sha suka daga bakin Ahmad Dauda Lawan, mai baiwa gwamna shawara kan harkokin ayyuka a jihar Kano, wanda ya ce doka ce ta ba su damar fitar da cap out, don haka akan doka suka yanke-yanken.
Mu dai abin da muka sani shine da abin da muka yi a iya abin da muka sani, musamman ni daga ƙarƙashin ofis ina, da abin da muka yi mun yi shi bisa tsari na doka, domin doka ta ba da dama gwamnati ta ba da cap out. To da haka mun riga mun ba da cap out. Abin da ya rage shine in an ƙwace maka cap out ɗinka, sai kaga cewa akwai hujjar da yasa aka karɓe ma wannan guri naka. In kaga akwai damar ka tafi gaba, to kaga zaka iya tafiya gaba. Mu dai mun san doka muka bi aka ba da wayannan abubuwan domin a samu damar da al'umma za su zo su yi kasuwancinsu a gurare.
Da yammacin yau ne kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammad Garba ya fitar da wata sanarwa da take ƙalubalantar waccan sanarwa da zaɓaɓɓen gwamnan ya fitar, wanda ya ce doka bata ba shi dama akan yin magana akan abin da ya shafi gwamnati ba, don haka ya tsahirta har sai an rantsar da shi. A rangadin da filin Inda Ranka ya kai, ya gano wasu mutane sun dakata da waɗannan ayyuka, wasu kuwa sun ci gaba da gudanar da ayyukansu. Wataƙila a iya cewa wannan yana daga cikin shubahar da mutane suka shiga kan waccan sanarwa. Za mu ji ta bakin masana musamman kan harkokin ƙasa kan abin da zai fi zama alfanu kan rusau ko akasin haka. Daga batun sanarwar dakatar da gine-ginen filaye mallakin gwamnatin Kano ne, za mu je ga wata ƙididdiga da ta fita daga ofishin kula da basussuka na ƙasa, wato DMO, wanda ya ce bashin da ake bin ƙasar nan ya ƙaru zuwa Naira tiriliyan 46.25 a watan Disambar da ya gabata. Ofishin ya ce an samu ƙarin sama da Naira tiriliyan 7 ne daga abin da ƙasar ta mallaka a shekarar 2021. Kan wannan batun ne Filin Inda Ranka ya tuntuɓi masani a fannin tattalin arzikin ƙasa da ke Jami'ar Dutsen jihar Jigawa, Dr. Abdul Nasir Turawa Yola, wanda ya mana ƙarin haske.
To shi kamar yadda masana suka yi ta bayani, ciwo bashi domin yin wasu abubuwa da ƙasa take buƙata ba matsala ba ne. Abin da yake matsala shine an karɓo bashin a harkar cin hanci da rashawa ta shiga ciki, a kuma sannan yanayin ruwan da kuma yanayin yadda za a biya bashin in har ba a yi su yadda ya kamata ba, to hakan ka iya jawo kuma baya ga tattalin arzikin ƙasa. Wannan magana da ake yi, gaskiya bashin da ake bin Najeriya, su masana suna ta bayani debt to GDP ratio na Najeriya, watan wani ma'auni da suke amfani da shi wajen auna cewa bashin ya yi yawa, har yanzu bai kai yadda ake faɗa ba. Amma muka duba a zahirance, za mu ga cewa wannan bashin gaskiya ya kai wani hali sosai.
Dr. Abdul Nasir Turawa Yola kenan, masanin tattalin arzikin ƙasa. Can kuwa daga ƙasar Amurka, wata mata da ta ƙware wajen cin gashin kanta ce ta tsinci talatar ta a Laraba, inda aka cire mata wani ƙari da ya kai tsawon mita 15 a cikinta. Wakilinmu Sunusi Sha'aibu Musa na da ci gaban labarin.
Matar mai shekaru 38 ta kamu da cutar nausea da ya haifar mata da amai, da hakan ya sa ta dangana zuwa asibiti, aka kuma tabbatar mata da nauyinta ya ragu, inda kuma ta rasa kuɗi kimanin fan 15 bayan da ta rasa ɗanɗano a bakinta. Matar da ba bayyana sunanta ba, bayan ta garzaya asibiti inda aka shiga da ita ɗakin tiyata, aka ciro mata dogon ƙari mai ɗauke da gashi a jikinsa daga cikin hanjinta. Tuni dai likitoci suka sallame ta daga asibiti bayan da ta shafe kwanaki 6. Kana aka shawarce ta kan ta riƙa cin abinci da yawa tare da yawaita amfani da kayan da zai gina mata jiki irin su kwai da kaji da sauransu.
To an gaida Sunusi Sha'aibu Musa. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla, daga kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Kwana Huɗu, ta yanke wa mai gadin kwalejin fasaha hukuncin ɗaurin watanni 6. Ko mai yayi zafi? Wakilinmu Abdurrahman Ado Baba yana da ci gaban labarin.
Kotun dai ta yanke masa hukuncin ɗaurin wata 6 da bulala 20 babu zaɓin tara, sakamakon samunsa da yunƙurin caka wani lakcaran makarantar wuƙa. Tun da fari dai, 'yan sanda ne suka gurfanar da matashin mai suna Salisu Sani ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad bisa ƙunshin tuhumar samar da mummunan rauni. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto masa ƙunshin tuhumar, kuma nan take ya amsa laifin nasa. Kotun kuma ta kafa masa shaidun ikirari, ta yanke masa hukuncin ɗaurin wata 6 babu tara, haka kuma an tsalala masa bulala 20. An dai same shi da yunkurin jikkata malamin makarantar da yake gadi da ke matan fada bayan wata sa'insa da abokinsa, hakan yasa aka yanke masa hukuncin.
An gaida Nabola. Ita kuwa Malama Zainab Jafar Mahmud Adam ta shigo da fanninmu na nasihohi ga mata mai taken "Gare ki ‘yar uwa musulma".
Hadithi ne wanda aka karɓo shi daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abi Usaidin al-Ansari radiyallahu an, inda yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa alhalin yana fitowa daga masallaci, sai ya zamana cewa a yayin fitowa daga masallacin nan akan hanya maza da mata an samu cakuɗeɗeniya, wannan zai tafi gidansa, wancan za ta tafi gidanta, sai zamanto hanyar ta cuɗe. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da mata, ku jinkirta, bai kamata ba a ce kun zo kuna tafiya a cikin tsakiyar hanya, ya kamata ne a ce kun bi gefen hanya, ma'ana kun kawwami ba tare da cakuɗewa tsakanin maza da mata ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin wannan umarni, sai sahabin yake cewa sai mace ta kasance idan tana tafiya tana mannewa da bango, ma'ana dai sun koma gefen hanyar da manzo Allah ya musu umarni, tana mannewa da bango har yana kasancewa kayanta da yake jikinta ko suturarta tana mannuwa da a jikin bango, tana gogar jikin garu. A cikin wannan hadisi akwai kulawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da ita wurin tsara rayuwar al'ummarsa da kula da dukkanin abin da zai iya zamanto musu fitina ne akan addininsu ko zamantakewarsu, ɓangaren maza da ɓangaren mata.
An gaida malama, Allah ijikan Sheikh Jafar Mahmud Adam, babu shakka kuma laya ta yi kyan rufi. A yau ne gidauniyar tallafin BUA ta zagaya ma'aikatan jami'an tsaro da ke nan Kano, inda ta kai musu tallafin abinci. Wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma da ya kasance a cikin tawagar, ya aiko mana da rahotonsa.
Gidauniyar dai ta saka ofishin masu kula da ɗauraru wato Prison Service da hukumar Karota da hukumar kiyaye haɗura wato Road Safety da kuma Hizba da hukumar kashe gobara wato Fire Service. Haka kuma gidauniyar ta sauka a hedikwatar rundunar 'yan sandan jihar Kano, can ma ta kai masu kayayyakin abinci kamar yadda ta saba, inda aka ajiye masu kayan abinci wato shinkafa da taliya da man girki da sukari da gero. Har ma jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano wato SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana farin cikin su tare da yaba wa mamallakin wannan kamfani na BUA wato Ashak Abdulsamad Shak Isiyaka Rabiu.
Kaya ne gashi an kawo, tallafi ne na azumi aka kawo nan hedikwatar 'yan sanda. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Shi kuma mai wannan ƙoƙari, Ubangiji Allah ya ƙara budawa, Ubangiji Allah ya sa ɗauka a cikin aljanna.
An gaida Amina Abdu Baka Noma. A fanninmu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani bawan Allah mai suna Haruna Abdulgaffaru da yake fama da larura da mahukunta a asibitin ƙwararru na Murtala suka nemi ₦28,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa gwajin ƙwaƙwalwa, a don haka ne ya shigo. Sai kuma takardar wani ɗalibi mai suna Abdulkadir Hamisu Hamis da ya samu gurbin karatu a jami'ar tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa, inda zai karanci aikin likita, kuma mahukuntan makarantar suka ce sai ya biya ₦140,000 a matsayin kuɗin makaranta, shi kuma ba shi da shi. A don haka yake roƙonku ya bayin Allah da ku tallafa masa, da fatan za a taru a agaza musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka ne shirin Inda Ranka na wannan lokaci ya kammala, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a, ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai kuma mashirin shirin Yusuf Bala Abdallah da kuma abokan aiki Amina Abdu Baka Noma da Zinnira Garba Baban Ladi, sai Abdurrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdurrahman Ado Baba waɗanda suka sarrafa na'ura. Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa saduwar alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.